Ce ismuhu wa me? Wa nasabuhu, sunansa da dangantakansa, wa laqabuhu wa kunyatu. Me kuniya? Duk abin da aka fara shi da abun au Ibnu, ana kiran shi kuniya. Me bambancin kuniya da laqab?
Kunya danganta maka ɗa.
Danganta da ɗa ko me ko uba. To abin nan fa, laqab.
Laka kuma ana iya danganta maka gari ko yanayi.
Zama wani suna daban, wani suna daban, sifa da ake kira
Wani
kawai sanannen shahararren suna da
Ko sana'a ko halitta. A'raj, a'mash, azzayyati, Bazzar, Bazzaz, al-faqir. Me faqir? Ba talaka wanda yake da matsalan ciwon baya. Bazzaz, as-sairafi. Kuma kuniya tana iya zamowa laqab, kuniya ce kuma laqab. Kaman Ali ibn Abi Talib yana da kuniya, yana da laqab. Abu Turab siga ce ta kuniya amma laqab ne, saboda kuniyarsa Abul Husayn ko Abul Hasan ko wannan shi ne. Tayyib, aha, sai ya ce
هو الشيخ عبد العزيز بن محمد بن الشيخ إبراهيم بن عبد اللطيف بن عبد المالك بن عبد اللطيف المالكي.
Tayyib, wannan shi ne sunansa kamar yadda kuka ji. Sai ya ce
مولده ونشأته. ولد الشيخ ونشأته.
Mauliduhu Wa nash'atu, wato haihuwarsa da kuma tashinsa, ko shi ne nasha'a.
ونشأته.
Na.
ولد الشيخ رحمه الله في عام
Wannan a waje ne? Wannan yana fita waje ne?
Ai, na sama yana fita, shi yasa aka shi ana program a cikin makaranta.
To ba
To yana shiga.
Bari mu yi amfani da wannan mu hutar da mai karatun ko. ولد الشيخ رحمه الله تعالى عام 1400 A Riyadh. An san Riyadh ko? Ina ne Riyadh? Da ɗaukaka yati ama iftitahiha, sai ya je ya ci gaba da karantarwa a jami'an musulunci da ke Madina shekaran da aka buɗe ta, shekara ta 1381. A shekaranta nawa yanzu? A 60 da wani abu, 66 ko da biyar? A 66 ko 81 ba?
Ko 46 muke.
A ba muna 46 ba ne? To.
Ai mun cire ɗaya ne.
A to ai daga ɗayan ne za ka ba.
66 zai zama.
Yau ba ba da
Eh, an haɗa da na buɗewa.
Sai saboda haka a wannan shekara wato babbansa yana ɗaya da cikin farkon malaman da suka fara karantarwa a jami'ar Islamiyya da ke Madina ko? Wa makatha yudarrisu biha ila an uhila littaqa'ud. Ya ci gaba da karantarwa a jami'a ta musulunci da ke Madina har lokacin da wato ya zamana ya kai munzalin da zai ajiye aiki, shine yayi taqa'udi. Wa huwa sahibul kitab ash-shahir, shine marubucin littafin nan da aka sani, Tariqur Rushd ila takhrij ahadith bidayat Ibn Rushd. Wato wanda yayi aiki wa wannan littafi ya takhrijin hadisan da suke cikin littafin Bidaya na Ibn Rushd, wanda littafi ne da ake kira Fawaid Ibn Rushd, a Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid sunan littafin ko. Littafi ne wanda yake la shakka wanda ya lakanci wannan littafi to ya lakanci fikihu. A wato shi wannan baffansa ya takhrijin hadisan da suka zo a ciki. Wa hakada nasha ash-shaykh fi bidayati hayatihi nash'atan ilmiyya. Saboda haka shi marubucin wannan littafin mu ya tashi a wato tun farkon rayuwarsa cikin ilimi. Wa tanaqqala baina iddati manatiq bi hukmi amali walidi, kuma ya yawata gurare daban-daban ta sanadiyan aiki irin na mahaifinsa. Saboda dalilin aikin mahaifinsa, yau yana wannan gari, wani shekara an ɗauke shi an kai shi can, saboda haka haka ya rinka yawo tare da shi. Wa aqama fi turbatin haythu kana waliduhu rahimahullahu ta'ala ya'mal. To ya zauna a Turba, sunan gari ne, a gurin da mahaifinsa yake aiki, ya'malu ra'isan li hay'ati al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, inda babansa ya kasance shine shugaba na wannan hay'a na al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Wantaqala ila Riyadh li muwasalati ad-dirasa. Daga baya malam ya koma Riyadh don ci gaba da karatu, ila an istaqarra bihi al-maqam bil Madinati an-nabawiyya, wanda a ƙarshe dai a zama ya kama shi a garin Madina. Lamman takala waliduhu ilaiha, lokacin da mahaifinsa ya koma zuwa zama a Madina shekara ta 1386. Dirasatuhu wa mashayikhuhu, karatunsa da kuma malamansa. Ba da an takharraja Sheikh min al-madrasati al-ibtida'iyyah iltahaqa bil ma'had al-ilmi. Wato bayan ya kammala karatunsa na firamare ya shiga ma'ahad al-ilmi attabi li jami'ati al-Imam Muhammad bin Saud, wanda wannan ma'ahad tana ƙarƙashin jami'a mai suna Jami'atu Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya bil Madinati al-Munawwara, wanda wannan jami'a wato far'inta da ke Madina, ko kuma mu ce ma'ahad ɗin wanda yake Madina. عندما تخرج منه انتقل إلى مدينة الرياض للدراسة في كلية الشريعة بجامعة الإمام. Wato bayan ya kammala wannan ma'ahad wanda yake kamar matsayin sakandare kenan, ya tafi zuwa Riyadh don ci gaba da karatunsa a Jami'atul Imam a kulliyatu shari'a, wato a sangayen shari'a a wannan jami'a, Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya da take Riyadh. Wa hunaka tatalmada Sheikh ala yadi nukhbatin min al-ulama wal asatidha. A nan Riyadh malam yayi karatu a hannun malamai Daban-daban zaɓaɓɓu. Daga cikinsu akwai Sheikh Salih Al-Fauzan, wato wanda yana nan a raye a yau ko, wa Sheikh Salih Al-Ali An-Nasir, duka manya-manyan malamai ne a ƙasar Saudiya, wa Sheikh Salih Al-Mansur, wa Sheikh Fahad Al-Hamimi. Wa darasa al-aqidata ala Sheikh Salih Al-Rashud, ya karanta aqida a wajen malam Sheikh Salih Al-Rashud wa Sheikh Abdurrahman Al-Barrak. Duk waɗannan malamansa ne. Kama ta talmada ala adadin min al-asatidati al-wafidin min kharij al-mamlaka, kamar yadda shi mai wannan littafi ya karatu a wajen malamai wadda suka shigo ƙasar Saudiya, wato daga waje kenan suka shigo Saudiya daga ƙasashe daban-daban, ka Sheikh Ali Shabbar Al-Misri, ya karatu a hannunsa, wa Sheikh Muhammad Abul Fath Al-Bayanuni. Takharraja Sheikh min kulliyati shari'a. Waɗannan kaɗan daga cikin malamansa kenan. Kuma ya kammala karatunsa a sangayen shari'a bi jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya fil am al-jami'i. Ya kammala karatunsa ta jami'a a wannan jami'a ta Imam Muhammad bin Saud a shekara ta 1394 zuwa 95. Kama ta talmada fi marhalati dirasatihi al-ulya fi jami'ati al-islamiyya fi al-madinati al-munawwara. Ya ci gaba da karatunsa na gaba da jami'a, shine masters, a jami'ar islamiyya da ke Madina. A nan ya yi masters ɗinsa. A wannan lokaci ya yi almajiranci, ya yi karatu a ƙarƙashin ala nukhbatin min khiyaril asatizati, cikin zaɓaɓɓu cikin malamin da suke karantarwa a jami'ar islamiyya a wancan lokacin, ka Sheikh Abdul Muhsin bin Hamad Al-Badr. Sheikh Abdul Muhsin sanannen malamin hadisi ne wanda yana ɗaya cikin malamin da yusharu ilaihim bil banan, wanda ya yi taƙa'udi a yanzu. Da yana karantarwa haram, ya karantar da waɗannan littattafai: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, duk waɗannan littattafan alkutubu sitta, wanda ɗansa shine Abdulrazzaq bin Abdul Muhsin. In kana bibiya, mutum ne da Allah ya masa baiwa wajen bayani, musamman abin da ya shafi aƙida. In kana son ka wanke zuciyarka, ina gaya maki, ina gaya maka, ka je ka nemi karatuttukan Abdulrazzaq. Insha Allah ta'ala za ka zama mutumin kirki. To ɗa ne ga wannan, wanda ɗan a yanzu ya wuce shekara 60. Baban kana tsammanin shekaransa nawa?
Sai 80.
To ya karantar har ya kai yanzu shi da kansa a masallaci, yanda ya yi shugabanci wa ya yi shugaba a jami'ar islamiyya ta Madina, ya aje karantarwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi wannan malami da ya rubuta wannan littafi ya yi karatu a gurinsa a lokacin da yake masters ɗinsa a jami'ar islamiyya da ke Madina. Abdul Muhsin ko wa Dr. Muhammad Amin Al-Misri. Hakan nan daga cikin malaminsa akwai Muhammad Amin Al-Misri wa Dr. As-Sayyid Muhammad Al-Hakim. Haka ya karatu a ƙarƙashin wannan malami a Dr. As-Sayyid Muhammad Al-Hakim wa Dr. Mustafa Zaid. Hakan nan ya karatu a ƙarƙashin wannan malami wa Dr. Umar Abdul Aziz. Hakan nan ya karatu a gurin Umar Abdul Aziz wa Dr. Akram Diya Al-Umari. Hakan nan ya karatu a ƙarƙashin wannan malami masanin abin da ya shafi rijalu da tarihi, da ya yi rubutu, yana da littafi wato mai matuƙar muhimmanci a wannan fage na abin da ya shafi tarihi da kuma malamin hadisi, Akram Diya Al-Umari wa ghairihim, da ma wato makamancin waɗannan malamai. Hayatuhu alwazifiyya, rayuwansa na aiki, a ina yayi aiki, wani irin aiki yayi? Uyina Sheikh mu'idan bi jami'ati al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya. An ayyana shi, wato an bashi aiki a matsayin Mu'id, wanda a yau a jami'o'inmu ake kiran shi assistant lecturer. Graduate assistant, sorry, ba assistant lecturer ba, graduate assistant shi ne mu'id. Ka gama jami'a aka baka aiki, to kai graduate assistant. Yaushe kake zamowa assistant lecturer? Shine matsayi na biyu a jami'a. Daga shi sai ne sai lecturer 2, sai lecturer 1, sai senior lecturer, sai associate professor, sai professor a tsarin jami'o'inmu na nan. Saboda haka an ba shi graduate assistant a Jami'atul Imam bin Saud al-Islamiyya bayan ya kammala karatu ne. Walakinahu faddala al-intiqala ila al-madinati an-nabawiyya. Amma duk da wannan bai karɓi aikin ba, ya fifita a ce ya dawo Madina, ya dawo da zama a Madina sama da ya zauna a Riyadh da aiki. Fa uyyina mu'idan fil jami'ati al-islamiyya. Haka da ya dawo Madina sai aka bashi aiki shi ma a matsayin graduate assistant. Wa wasala dirasatahu al-ulya biha. Daga nan ne yana aiki kuma ya ci gaba da karatunsa a nan jami'ar islamiyya. Hasala ala darajatil magister, ya samu magister ɗinsa, karatu wato matsayi na gaba da jami'a, a wannan shekara ta 1399. Wa ruqiya ila darajati muhadir. Daga nan ne aka bashi matsayin assistant lecturer. Ko daga nan kuma hasala ala shahadati doktora, ya ci gaba da karatu har ya zamana ya samu matsayi na doktora. Me ake ce masa? Digirgir ko? Ha? Ha? Digirin digirgir ko me ake cewa? Ku faɗa in ji. Ha? Digiri digir shine masters, girgir shine PhD ko? Saboda haka ya samu wannan matsayi na doktora. Wa rufe ila darajati ustad musa'id. Daga nan aka ɗaga darajarsa zuwa senior lecturer, shine ustaz musa'id, senior lecturer. Ustaz musharik shine assistant professor, reader ke, a shekara ta 1405. Thumma ruqiya ila darajati ustaz musharik. Daga nan kuma ya sake samun matsayi na associate professor. To waɗannan su ne matsayin da ya riki a matsayin aikin da ya a rayuwarsa. Kun ga gaba ɗaya aikin karatu da karantarwa shine abin da ya a rayuwarsa, bai yi irin wancan zamowa alƙali ko wani abu makamancin haka. Atharuhul ilmiya, gudunmawarsa a ɓangare ko a fagen ilimi, irin abin da ya bari. Atharuhul ilmiya manshura, wato irin abubuwan da ya yi na ilimi wanda aka yada. Daga ciki na farko, Dawabitul Jarh wa Ta'dil. Akwai wannan littafi na ka'idodin yabo da fallasa. Wa qad nasharathu al-Jami'atu al-Islamiyya, wanda wannan littafi Jami'ar Islamiyya da ke Madina ta buga shi, ta yada shi a shekara ta 1412. Wa takmunu ahammiyatu hadha al-kitab fi kaunihi jama'a shatata ma tafarraqa fil adid min al-masadir. Muhimmancin wannan littafi yana fitowa ne ta inda ya tattaro abinda aka watsa a cikin littattafai daban-daban, ya tara shi guri guda. Mimma ya ta'allaku bi dawabit al-jarh wa ta'dil, wanda yake da alaka da wannan ka'idodi na yabo da fallasa. Ma husni tartib, tare da inganta tsara littafin. Bayan wahalan da shi ya sha, ya fi littattafai daban-daban, ya tattaro, ya tattaro, ya kawo shi guri ɗaya, sa'an nan ya masa tsari mai kyau ta inda mutum ba zai wahala ko wa jaudati tanzim, da kyawun tsarin da ya, wal inaya bi dhikri al amthila, da kuma inda ya mai da hankali wajen buga misalai, wa san'il jadawil, da kuma kawo jadawali, wa ghairiha min al mazaya allati ja'alathu marji'an, Da ma waɗansu abubuwa wanda wannan littafi ya bambanta da shi, wanda ya mai da shi wato kusan madogara min qibali darisin, daga ɓangaren makaranta, wal bahithin, da masu bincike, fi ulumin hadithin nabawi, a fagen ilimin hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan littafinsa na biyu, aikinsa na biyu, tahqiqu kitab Bughyatir Raghib al-Mutamanni fi Khatm an-Nasa'i bi riwayati Ibn Sunni. Wato ya haƙƙaƙa littafi. Kun san tahqiqi? Me tahqiq?
Littafi inganta bugun shi.
In an ce tahqiq, me ake nufi? A?
Tantancewa.
A?
A duba littafi, gyare-gyaren ciki, ya sa hannu.
A?
A duba littafi, abubuwan da yake
A bita
Abin da ake nufi da tahqiqi, fito da littafi da malami ya rubuta ba a yi masa aiki ba. Rubutun hannu, ka je ka yi tahqiqi, ka tabbatar da asalin littafin. Misali, akwai ɗaba'at da almajiransa suka rubuta. Yanzu wannan maganan da nake, kila wani ku yana ta taliki ta taliki, ko darussan da malamai suke faɗa, ɗalibai sun halatta sun yi rubutu, wani sai yana son ya tara shi, ya fito da shi, a buga shi a matsayin littafi. To tahqiqi shine ya bi diddigin bayan ya ɗauki ɗaya na asali. Misali, akwai ɗalibin da ya fi kusanci da malamin, ya ɗauki nuskansa. A nuskansa wani lokaci za a iya samun waɗansu abubuwan da babu, sai ya ɗauki na ɗaya daga cikin ɗalibai daban ya haɗa, sai ya dinga masu a ishara cewa asalin littafi na farko, in ka ga na sa alif, ina nufin na wane kenan. Na samu a ba ɗaya daga cikin ɗalibansa, na masa lakabi da ba, to a ba ga yadda abin yake. Wannan kana karanta littattafai ko Fathul Bari kake karanta, zaka za a kasa an ce maka fi nuskhati kaza ga yanda abin yake. To wannan tahqiq yana da bambanci da takhriji. Takhriji akwai hukunci a ciki. Misali, ka zo tahqiqi, ya kawo hadisai, bai faɗi daga ina hadisan suke ba. To sai ka yi takhriji ta inda za ka bi diddigin wannan maganan da yanko na wani, asalin a ina ya yanko maganan, shine takhriji. Kun fahimci magana? Saboda ka tahqiqi ya fi takhriji faɗi, saboda tahqiqi karanta asalin rubutun hannun da malami yayi. Shi yasa za ka ga wani lokaci an ɗan yi photocopy wanda ake appendix da ake cewa a jami'a. Appendix shine asalin nuska. Misali, kana rubuta tarihin mutum, ba ku misali tarihin Bauchi, Yakubun Bauchi, wanda Shehu Usmanu ya naɗa shi, ya ba shi wasiƙa. To kana rubutu, ka zo kan wannan wasiƙar, ka je ka nemo asalin wasiƙar, rubutun da shehun ya yi, ka yi tahqiƙinta, ka fito da ita. In a cikin maganan Shehu akwai aya, akwai hadisi, sai ka yi takhrijin su kuma, ka ce wannan ayar a sura kaza take, wannan hadisin Abu Dawuda ne ya fito da shi. Wannan shine takhriji. Fito da aikin kuma sunan shi ne tahqiqi ko? Saboda haka shi wannan daga cikin ayyukan da ya yayi ne, yayi tahqiqin wannan littafi. A wannan littafi da yake sunansa Bughyatur Raghib Al-Mutamanni fi Khatm an-Nasa'i bi riwayati Ibn Sunni, ɗaya daga cikin ɗaliban da suka rubuta Sunan An-Nasa'i daga guransa. Lil Imam Sakhawi, littafin asali na Imam Sakhawi ne. Waqad nasharathu Maktabatul Ubaikan, wanda wannan littafi an buga shi, wanda wannan maktaba ita ta yada shi. Sai aikinsa wanda atharuhu al-ilmiyya allati lam tunsha, cikin ayyukan da ya rubuta amma ba a yada su ba, ba a fito da su ba, suna buƙatar a yi tahqiqin su su ma kenan.
Daga ciki na farko, ahadithul mukhassasa lil umumi fi suwar al arba'i tiwal, wato hadisai wanda suke magana akan surori guda huɗu masu tsawo, Albakara da Alu Imrana da Nasa'i da Nisa'i kai ko da kuma Ma'ida. Wa hiya risalatuhu allati hasala biha ala darajati al-magister, wanda wannan ita ce shine research ɗinsa da yayi a lokacin da yake masters ɗinsa. Wa taqaw fi mujalladin wahid, wanda wannan aiki yana cikin mujalladi guda ɗaya. Kanat tahta ishrafi fadilati doktor, wanda ya ishrafi ya duba wannan aikin shine Dr. Umar Abdul Aziz hafizahullah. Sai aikinsa na biyu wanda ba fito da shi ba, Ummahat al-Mu'minin. Yayi rubutu akan Ummahat al-Mu'minin radiyallahu anhunna, dirasa hadithiyya. Yayi abin da ya shafi wato bincike a kansu a ɓangaren abin da ya shafi hadisan da suka zo game da su. Wahiya uturuhatuhu allati hasala biha ala shahadati ad-doktora, wanda wannan aiki shine wanda yayi ya samu matsayi na doktora, wato shahada ta doktorarsa. Wa taqaw fi mujalladaini, wannan aiki ya yi shi a cikin mujalladai guda biyu. Wa kana tahta ishraf fadilatu al-ustad ad-doktor, wanda ya duba masa wannan aikin yayi ishrafin aikin shine Ustaz ad-doktor professor, shine Ustaz Professor Doktor Akram Diya Al-Umari. Wa hadiyat bi munaqashati fadilati Sheikh Abdul Muhsin bin Hamad Al-Badr, wanda ya masa munaqasha ko wato yayi examining din wannan aikin, ya duba ya zo yayi ne ya yi masa tambayoyi bayan karanta risalar, ya yi masa munakasha, shine Abdul Muhsin bin Badr, Abdul Muhsin bin Badr Al-Abbad ko shi yayi masa wato munakasha. Wa fadilatul ustad Dr. Muhammad Mustafa Al-A'zami. Tare da shi daga cikin wanda suka yi munakashan wannan risala akwai Professor Dr. Allah ya masa rahma Muhammad Mustafa Al-Azami, wanda a lokacin mu shine shugaban Kulliyatul Hadith. Allah ya masa rahama, ya rasu. Sai aikinsa na uku wanda har yanzu ba fito da shi ba, Isra'il bin Yunus bin Abi Ishaq As-Sabi'i Al-Hamdani. Ya yi rubutu musamman akan wannan malamin hadisi Isra'il bin Yunus bin Abi Ishaq As-Sabi'i Al-Hamdani, tarjamatuhu wato tarihinsa, wa aqwalu a'immatil jarh wa ta'dil fihi, da maganganun malaman yabo da fallasa a kansa, dirasa tahliliya, wato ta inda ya bi diddigi ya fito da komai game da shi, shine ya hallale duk waɗansu abubuwan da suka shafi wannan malamin. Sai kuma aikinsa na huɗu, muzakkira fi kutubil jarh wa ta'dil. Yayi muzakkira da ta shafi littattafan da aka yi kan wato yabo da fallasa. Wa hiya muntashira bayna talabati alladhina darasu ala shaykh, wanda wannan muzakkira tana nan tana yawo a hannun ɗaliban da suke karatu a wajen wannan malami fi kulliyatil hadith ash-sharif, a kulliyatul hadith wa dirasat al-islamiyya bil jami'ati al-islamiyyah wa ghairi. Sai aikinsa na biyar, muzakkira fi mustalah al-hadith. Yayi muzakkira akan abin da ya shafi ilimin mustalah al-hadith. Wa hiya fil asl, wanda asalin wannan muzakkiran muhadaratuhu allati alqaha ala tullabi kulliyati al-hadith fi maddati al-mustalah, asalin muhadarorin da ya dinga yi wa ɗalibai a kulliyatul hadith lokacin da aka ɗora masa karantar da wannan madda ta mustalah al-hadith. Sai aikinsa na shida, muzakkira fi difa'i an sunna. Yayi muzakkira don ba da kariya wa sunna. Wa hiya fil asl, ita ma asalinta muhadaratuhu, wanda wannan hatta Ibnu Salah littafinsa Muqaddima haka ya rubuta shi, ta hanyar karantar da ɗalibai haka ya tattara ya rubuta littafi. To shi ma malam lokacin da aka ɗora masa karantar da wannan madda, muhadaratu allati kana yulqiha ala talabati sanati rabi'a, Wanda muhadaran da ya karantar da ɗaliban da suke shekara ta huɗu bi kulliyatil hadith fi maddati difa' anis sunna, a wannan madda wadda take da suna wato ba wa sunna kariya. Sai wato aikinsa na bakwai, Abdullah bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar bin Al-Khattab, dirasa tahliliya. Ya yi rubutu akan wannan malami, wato ta inda ya bi diddigin tarihinsa da duk abin da ya shafe shi. Walahu rahimahullah dirasat fil jarh wa ta'dil lam tuktamal. Kuma yana da waɗansu rubuce-rubuce akan wannan ɓangare na aljarh wa ta'dil wanda bai kammala su ba. Ka bahthihi fi hali Amr ibn Shu'aib wa riwayatuhu an abihi an jaddi. Wato akwai bincikensa da yake rubutun da yake yi akan wannan malami Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi. To Amr ibn Shu'aib an abihi Shu'aib an jaddihi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Har yanzu akwai aikinsa na biyu wanda bai kammala ba, tahqiqul faslul khas bi rijali sahih al-Bukhari al-mutakallam fihim min kitabi Hadi Sari. Yin tahqiqi fasalin da Ibn Hajar ya ware a cikin littafinsa Hadyus Sari, shine muqaddimarsa ta sharhin Fathul Bari. Akwai fasal da yayi wanda wannan fasalin abin da yake cikinsa wato malamin Imamul Bukhari da aka yi magana a kansu, ko yabo ko fallasa, musamman wanda aka soke su ke fihim min kitabi Hadi Sari. Wa qad balagha fi tahqiq, ya kai a wajen aikin wa ta'liq ila harfil kaf, tunda an jera su ne akan harafi daga alifun zuwa ya, to ya kai kan harafi wanda sunansu ya fara da kafun. Ya kai aikinsa ya kai gurin, bai ƙarasa ba. Wafatuhu, duniya ke rasuwansa. Tuwfiya rahimahullah yawmul juma'a, ya rasu ranar juma'a arrabi ashar min shahri dhil hijja, ranar 14 ga watan zilhajj, shekara ta 1421. Wa huwa fi sabi'ati wal arba'ina min umri, duka duka yana da shekara 47. Ba da maradin udal, ta inda ya yi tsananin rashin lafiya, alamma bihi, wanda ya kama shi, azyad min sanatain, ya sha fama da rashin lafiyan sama da shekara 2. Lokacin da muka gan shi da kyar yake iya tafiya, don ganinsa kan mun gan shi karantarwa na bai karantar da yakan zo kulliya, amma da ka gan shi dole ka tausasa masa. So wannan shine a taƙaice tarihin wannan malami da ya rubuta wannan littafin da za mu karanta mulakhas ɗinsa insha Allah ta'ala. Allah ubangi ta'ala ya masa rahama, ya ɗora waɗannan ayyukan da ya a mizanin kyawun ayyukansa. Tayyib.